الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan majalisi na Alƙur'ani mai girma a masallacin Bilal bin Rabah wanda yake Ƙofar Marusa a birnin Katsina. A wannan rana wacce ita ce ranar 22 ga watan Ramadan, shekara ta 1442, wanda ya daidai da ranar 4 ga watan Mayu na shekara ta 2021, a wannan majalisi wanda shi ne majalisi na 21 a wannan sura ta Ali Imran. A jiya mun fara bayani game da aljanna wacce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi umarni da cewa a yi rige-rige zuwa gare ta. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Allah ya umarci mu'minai da cewa su dinga rige-rige wajen zuwa wannan aljanna wacce faɗinta ya kai faɗin sama da ƙasa. Allah ya ce ya tanaje ta ne ga waɗanda suke jin tsoron Allah. Allah Maɗaukakin Sarki yana yawan umartar muminai da cewa su yi abin da zai kai su zuwa ga aljanna. A Suratul Hadid ko, sabiqu ila magfiratin ko min rabbikum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
أعدت.
أعدت للذين آمنوا بالله ورسوله.
ورسله.
أعدت للذين آمنوا بالله ورسله. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Da'iman ana son a al'amuran duniya ya zamanto kana baya-baya, amma a al'amuran lahira ka yi iya bakin ƙoƙarinka, ka ga cewa ka yi rige-rige, ka wuce kowa, haka ake so. Amma mu za a ga akasin haka ne. Ba ka damu ba dan mutum ya fi ka da yawan raka'o'i da daddare, amma idan ya fi ka kuɗi ko ya sai sabuwar mota, za ka ga kana ƙoƙarin kai ma ya za a yi ka samu mota irin tashi. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki a Suratul Ma'ida ne ko, fastabiqul khairat ko?
فاستبقوا الخيرات. إلى الله مرجعكم جميعا ثم ينبئكم.
Summa yunabbi'ukum ya An'am take. Fa yunabbi'ukum.
إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Kaga Allah yana umartar muminai da cewa su gaggawa, su dinga rige-rige wajen aikata alkhairi. Wannan kuma shine abin da ya kamata ga duk mutumin da ya san ciwon kanshi. Saboda rayuwar lahira ita ce rayuwa wacce take dawwamammiya. Rayuwar duniya rayuwa ce wacce take takaitacciya. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, inda a ce duniya ta kai kwatankwacin girman fuffuken sauro, to da Allah bai bar kafiri ya sha wani abu a cikinta ba. Saboda haka Allah Subhanahu wa Ta'ala bai ɗauki duniya a bakin komai ba. Wannan shine dalilin da ya sa da'iman yake koya wa mutane akan su nemi lahira. A Suratul Hadid, i'lamu annamal hayatud dunya.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Kaga a nan gurin Allah ya siffanta rayuwar duniya kawai kamar shuka. Kamar shuka ce wacce aka yi take burge mutane. Ba daɗewa kuma sai kaga ta bushe, ta zama karmami. To haka ita ma rayuwar duniya take. Shi yasa Allah yana ƙoƙari ne wajen encouraging ɗin mutane akan su nemi lahira. Allah ya yi ƙarin bayani a Suratu Yunus, innama
إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء، كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام، حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس، كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Kaga ana Allah ya siffanta ta da kamar ruwa da aka yi aka zo aka ɗauki. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya faɗa a cikin ayar, kazalika nufassilu ayati, kamar yadda muka yi wannan bayanin na cewa rayuwar duniya kamar ƙiftawa da bismillah take, to haka muke bayyana ayoyi, amma ba kowa ne yake fahimtar waɗannan ayoyin ba sai mutane waɗanda suke da hankali, waɗanda suke tunani, suke iya riskar al'amura cikin sauƙi. Da haka shi yasa a nan gurin ma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa zuwa ga gafarar Ubangijinku, wa jannatin arduha, kuma ku yi gaggawa zuwa ga aljanna wacce take faɗinta ya kai faɗin sammai da ƙasai, uiddat lil muttaqin. Allah ya tanaji wannan aljannan ne saboda waɗanda suke jin tsoron Allah. Su wane ne masu jin tsoron Allah? Su wane ne masu jin tsoron Allah? Na me ma'anar tsoron Allah? Na kawai mana bin umarnin Allah da kuma hannuwa daga abin da ya hana. To Allah zai faɗi siffofinsu. Je malam.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس، والله يحب المحسنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya fara bayani game da siffofin muminai, duk da za ka iya cewa abin da aka bayyana a nan wani ɓangare ne na siffofin muminai. Dama shi Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam sashinsu yana kammala sashi. So ba iya siffofin da aka faɗa a nan su ne iya siffofin muminai ba, akwai wasu siffofin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a wasu wuraren. Allah ya ce alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i, su ne waɗanda suke ciyarwa fis sarra'i, a lokacin yalwa, wad dharra'i, da kuma lokacin da suke cikin ƙunci na rayuwa, koyaushe suna ciyarwa. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya kwaɗaitar sosai wajen ciyar da mutane, ya kwaɗaitar sosai wajen ciyar da mutane da kuma ba su dukiya da kyautata musu. Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Hadid yana cewa aminu billahi.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه.
Na'am.
فالذين آمنوا وأنفقوا
Azim. Azim ɗin ne, amma ba azim Allah ya faɗa a nan ba. Lahum ajrun.
فالذين آمنوا وأنفقوا لهم أجر كبير.
Yawa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku yi imani da Allah kuma ku ciyar daga abin da muka sanya ku halifofi. Saboda kaga wannan ayat tana nuna cewa kenan duk abin da kake da shi na duniya to kai halifa ne. Ko ba faɗa ma ba, in kai nazari mai kyau ka san haka ne. Saboda waɗannan kuɗin da kake da su yanzu kafin ka zo na wani ne, wani ne yake juyawa. Nan gaba kuma za ka mutu. Saboda kaga shi ne ma'anar abin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mustakhlifina fi. Ka gani? Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yake kwaɗaitarwa akan ciyarwa a gurare da yawa. Hatta a wannan ma ya nuna wa sahabbai waɗanda suka yi rige-rige wajen ciyarwa ba su daidai da waɗanda suka ciyar daga baya ba. Wa ma lakum
وما لكم لا تؤمنون.
Wa ma lakum alla tunfiqu.
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض. لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل.
Na'am.
وكلا وعد أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى.
Ulaika a'zamu daraja. Wallahu bima ta'maluna khabir. Saboda haka kaga Allah subhanahu wataala a nan gurin yana nuna wa muminai cewa hatta a cikin sahabbai wanda suka yi rigaye wajen ciyarwa ba daidai suke da waɗanda suka ciyar daga baya ba. Saboda haka lallai ciyarwa tana daga cikin abubuwan da mutum yake samun jin daɗi da kuma walwala a cikin rayuwar shi. Shi yasa lokacin da Mistah, ɗaya daga cikin sahabbai, ya zamanto cewa ya shiga cikin waɗanda suka yaɗa cewa Nana Aisha ta yi zina, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya kasance yana ciyar da shi. Saboda haka da aka samu wannan maganar sai ya zamanto cewa a Sayyidina Abubakar ya yi rantsuwa cewa ba zai ƙara ciyar da shi ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya hana shi. Ya ce wala ya'tali ulul fadli.
ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai yi hijira, Sayyidina Umar ya yi niyyar cewa abin da zai zarta Sayyidina Abubakar. Kaga yadda suke yin rage-rage hatta a wajen ciyar da dukiyarsu. Saboda haka Sayyidina Umar ya je ya ɗauko rabin dukiyar shi ya kawo. Yana tunanin ya yi abin da ya zarta na kowa, saboda ka raba dukiyarka gida biyu ka bayar da ita sadaka. Ina kyautata zaton duk cikin mu nan da ƙyar a samu wanda zai iya yi. Ba ƙaramin aiki ba ne. Ka raba dukiyarka duka gaba ɗaya, abin da ka mallaka ka raba shi gida biyu, ka kawo masallacin Bilal bin Rabah, ka ce a ci gaba da aikin Allah. Kaga wannan ba ƙaramin imani ba ne. Amma da Sayyidina Abubakar ya tashi komai ya tarkata. Saboda kamar yadda ya zo a ƙissar hijira, Abu Quhafa mahaifinsa kenan, a lokacin ya san bai musulunta ba. Shi Abu Quhafa bai musulunta ba, saboda haka sai ya zamanto cewa da Sayyidina Abubakar ya hijira sai ya zo gidan shi, saboda ya san yadda ɗansa yake, zai iya ɗaukar dukiyar shi gaba ɗaya ya zamanto cewa ya ciyar da ita saboda Allah.
Haka sai ya zamanto cewa ya makance a lokacin. To dama yana daga cikin abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala da Annabi sallallahu alaihi wasallam suke koyar da mu shine mutum ya yi ƙoƙari ya tarbiyyantar da yaransa akan tarbiyya mai kyau, akan ingantacciyar tarbiyya. Saboda haka ya riga ya makance. Lokacin da Asma ta gidan Abubakar ta ga kakanta ya zo domin ya ga me aka ban musu. Saboda haka sai ta tara tsakoyi, sai ta zuba su a cikin wani abu ta nannaɗe, sai ta ɗora su a taga. Lokacin da shi Abu Kuhafa ya zo domin ya tabbatar da abin da aka ban musu, saboda haka sai ta kamo hannunsa, sai ta ɗora a kan wannan jakar wacce ba abin da yake cikinta sai tsakuwoyi. Da ya taɓa ya laluba ya laluba, dama baya gani, sai ya ji tudu, sai ce inna fi hadha la bala. Ya ce inda ya ban muku wannan, wannan zai kai ku zuwa wani lokaci. To kaga imani kenan wanda Sayyidina Abubakar ya ɗauki dukiyar shi gaba ɗaya ya zamanto cewa ya bayar da ita zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haka Suhaib haka shi ma ya ciyar da dukiyarsa saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ciyar da dukiyarsa saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya zamanto cewa an takura masa sai ya bar dukiyarsa haka ya barta. Saboda yana daga cikin waɗanda suka sadaukar da kansu saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala kulli hal, Allah Maɗaukakin sarki a gurare da yawa yana nuna mana shi ne mai azurtawa, shi ne wanda yake yalwatawa. Saboda haka kada mutum ya ji nauyin ciyarwa. Insha Allahu Ta'ala Allah zai yalwata masa. A Suratul Saba Allah yana cewa, "Qul inna rabbi."
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وما أنفقتم.
Sai ya zama min ibadihi wa yaqdiru la. Haka ne ko? Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdiru.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له.
Na'am.
وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Ka faɗa musu cewa inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha. Ubangiji na shine wanda yake yalwata arziki ga wanda ya so daga cikin bayinsa, wa yaqdiru la, yake kuma kuntatawa wanda ya so. Saboda haka wa ma anfaqtum min shay'in, duk abin da kuka ciyar ko yaya yake, to Allah Subhanahu wa Ta'ala zai mayar muku. Saboda haka shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala yake nuna wa mutane duk abin da mutum ya ciyar, to tabbas Allah ya sani kuma zai ninninka masa, zai dawo masa da shi. Saboda haka a nan gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala yana nuna mana cewa yana daga cikin halayen muminai shine suna ciyarwa. Kuma kowanne lokaci suke ciyarwa, shine ma'anar allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i. Shi yasa a wata ayar Allah yake cewa allazina yunfiquna amwalahum bil laili.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Da daddare da rana koyaushe kawai suna ciyarwa ne. Saboda haka duk mutumin da yake ciyarwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ninninka masa ninkin ba ninkin har sau 700 zuwa sama da haka. Shine ma'anar faɗin Allah Subhanahu wa Ta'ala.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء واسع عليم.
Allah ya ce duk wanda yake ciyarwa, to misalinsa kamar wanda ya shuka abu guda ɗaya ne, sai wannan abun guda ɗaya sai ya fitar da soshiyoyi guda bakwai. Kowace soshiya guda ɗaya kuma aka samu ƙwaya guda 100 a ciki. Kaga nawa kenan? 700. Don ka san Allah yana iya ba da sama da haka, sai ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah Maɗaukakin sarki shine wanda yake ninninka ga wanda ya so. Domin ka san girman Allah, sai ya cika sha'ayar da cewa shi mai yalwa ne, shine ya cika ta da sunan alwasi, ya kuma cika ta da sunan al'alim, saboda ka gane cewa duk abin da ka yi ba zai ɓoye zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Saboda haka yana da kyau mutum ya zamanto cewa yana ciyarwa, kuma idan zai ciyar ɗin nan ya ciyar ta fuskar girmamawa. Kada ya zamanto kana ba wa mutum abu kuma kana hantarar shi. Ya zamanto kana ba shi ne cikin abin nan girmamawa. In dai ba za ka girmama shi ba, to wannan ciyarwa ba ta da amfani. Gara ka gaya masa magana mai kyau. Shine ma'anar ƙaulun ma'rufun.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى.
Amma sa'ila.
وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Na saboda haka kaga wannan ladabi ne na ciyarwa. Saboda haka dai mutum babban abin da yake buƙata shine idan zai ciyar, ya ciyar saboda Allah subhanahu wa ta'ala, ya ciyar domin neman yardar Allah, ya ciyar saboda ya yaye wa musulmi baƙin ciki. In dai mutum ya yi haka, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi ninkin ba ninkin. Kuma kamar yadda bayani ya gabata, idan mutum zai ciyar, to an fi so ya ciyar daga abu mai kyau. Kada ya zamanto cewa sai abin da ya lallace. Abinci ya lallace, yaranka ba su iya ci ba, sai ka ce kawai ga almajiri nan a bashi. Wannan gaskiya Allah ya hana, ko kuma ya nuna ba shi ne abin da ya fi dacewa ba. Shi ne ma'anar ayan nan da take cikin Suratul Baqara: ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
Allah Maɗaukakin sarki idan ya magana akan ciyarwa a gurare da yawa, yana yawan cika cewa da waɗannan sunayen. Mana Allah mawadaci ne, ganiyun hamid. Allah yana yawan cika cewa domin me? Dan mutum ya gane cewa wannan aikin da zai yi na alkhairi kansa yayi wa. Shine dalilin da yasa Allah subhanahu wataala yake yawan cikewa da wannan magana. Kuma Allah ya bayyana ƙarara a cikin Suratul Baqara: wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. Duk abin da kuka ciyar na alkhairi, to kun yi wa kanku ne. Ina fatan mun gane. Duk wani abu da kai, Allah ba zai sami wannan abu ba. In ka ba wa miskini dawa, masara, shinkafa, wani abun ba zai isa zuwa ga Allah ba. A Suratul Hajji ko lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala, duk wannan abin da kake yi, kana yi ne domin ka je ka tarar da shi. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, idan mutum ya ciyar da abu, Allah subhanahu wata'ala yana riƙe shi da hannunsa na dama, yana rainan shi kamar yadda ɗayan ku yake rainan ɗan ƙaramin dokinsa ko kuma ɗan ƙaramin raƙumin shi. Ina fatan mun gane. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa a siffofin mu'minai: wal kadhimin al ghaiza. Wal kadhimin al ghaiza, ma'anar wal kadhimin al ghaiza su ne waɗanda idan aka ɓata musu rai suke riƙe fushinsu.
Cikin siffofi masu girma, mutum ya zamanto yana da haƙuri, yana kuma da riƙe fushi. Akwai Ashajju Abdulqais, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, "Inna fika la khaslatan yuhibbuhum Allahu wa rasuluhu." Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da wani mutum, yake cewa kana da siffofi guda biyu waɗanda Allah da manzansa suke son su. Da wace siffa da wace? Na alme alhilmu wal anat. Alhilmu wal anat, haƙuri da juriya, wal anat, da kuma tafiya sannu a hankali. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu game da idan mutum ya fushi ya haƙuri, kar ya zartar da fushi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man kaffa ghadabahu kaffa Allahu anhu azabahu." Duk mutumin da kaffa Allahu anhu azabahu, duk mutumin da ya riƙe fushin shi bai zartar ba, to Allah subhanahu wataala shi ma zai ƙyale shi, ba zai mai azaba ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya faɗa a hadisi, yana cewa, "Laisa shadidu bisur'ati." Mai ƙarfi ba shine gwanin iya kaye, gwanin kokawa ba. Innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Cikakken mai ƙarfi shine wanda idan yayi fushi zai kare kanshi, ba zai zartar da wannan fushin ba. Ina fatan mun fahimta. Saboda kaga wannan yana nuna mana cewa duk lokacin da kai fushi baka zartar da shi ba, kana da daraja mai girma a wajen Allah. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, bawa babu abin da yake ƙarawa da afuwa face ɗaukaka. So duk lokacin da kai wa mutane afuwa, Allah zai ɗaukaka ka. Yanzu ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya faru da shi. Mutanen Makka suka takura mai. Shi fa haifaffen Makka ne, wa walidin wa ma walada. A nan aka haife shi, amma ku duba mutanen Makka suka cutar da shi. Idan yana sallah za su sanya mai uwa a kan shi, a bayan shi. Ina fatan mun gane. Haka suka cutar da shi. Ƙarshe ya yi hijira a ɓoye, ya silale. Da ya silalan ma, duk da ya tafi a ɓoye, amma sai da suka bi shi, ya je ya ɓoye a cikin kogo. Bayan ya ɓoye a cikin kogon ma ba su gan shi ba, suka tura mai su Suraqatu bin Malik. Haka da ƙyar ya isa Madina. Amma ku duba abin da ya faru ranar Fathu Makka. Me ya ce musu? "Idhabu fa antum tulaqa." Ba matsala. Ina fatan mun gane. Wannan gaskiya daraja ce mai girma wanda ba kowa ne yake iya kai ta ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da wani mutum ya zo wajen shi ya ce ya masa wasiya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La taghdab, kada kai fushi." Ya sake masa wasiya, ya ce, "Kada kai fushi." Mutum yana buƙatar irin waɗannan wasiyoyin saboda yanayin mutanen da kake mu'amala da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutane da ɗabi'u kala-kala. Sun ce kuma dalilin da ya sa mutane suka bambanta a ɗabi'unsu shine saboda shi ma Annabi Adam, lokacin da za a halicce shi, ƙasashe daban-daban aka je aka ɗebo. Ba da ƙasa iri ɗaya aka halicci Annabi Adam ba. Aka ɗebo a can, aka ɗebo a can, aka ɗebo a can, aka ɗebo a can, sai aka cakuɗa. Da ita ne aka halicci Annabi Adam. Saboda haka shi yasa duk mutumin da bai da haƙuri ba zai iya mu'amala.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
A cikin hadisi yake cewa muminin da yake haɗuwa da mutane yake haƙuri akan cutarwarsu, ya fi muminin da baya haɗuwa da mutane baya haƙuri akan cutarwarsu. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Madarijus Salikin ya kasa mutane Wajen kashi takwas. Ya ce a cikin mutane akwai wanda ɗabi'unsa yadda ka ga ɗabi'un alade haka suke. Saboda alade, Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci abubuwa da yawa masu amfani, amma shi alade najasa yake ci. To haka su ma mutane wasu da yawa daga cikinsu, in kai alkhairi 100, to duk sanda kai kuskure guda ɗaya shi za su yaɗa. Ya ce a cikin mutane akwai wanda ɗabi'unsa irin yadda ka ga kare haka yake, handama da babakere. Saboda haka inda a ce zai samu mushen da zai ishi mutum 1000, to in wani ya matso haushi zai yi, saboda kai ya ɓincina. A cikin mutane akwai wanda ɗabi'unsa irin yadda ka ga ɗabi'un ɓera haka yake. Kullum idan bai yi ɓanna ba ko ya ɗauki kayan wani ba zai ji sanyi a ran shi ba. Kullum a cikin mutane akwai wanda ɗabi'unsa irin yadda ka ga ɗabi'un jaki haka yake. Saboda haka in ka biya mai Fatiha ba zai iya karantawa ba, amma zai iya ɗaukan buhun dawa. Don haka ba zai iya zama a wajen karatu ba, amma wajen abubuwa na wahala da tsanani duk zai iya jurewa. Idan limamin unguwarsu ya ja shafi ɗaya zai ji kamar ya kwaɗa mai mari, amma kuma zai iya kallon fim ɗin Hausa na awa 3. Ko babu a cikin mutane? Ya ce a cikin mutane akwai wanda yadda ka ga ɗawisu haka yake, kullum za a gan shi fes-fes. Zai iya cin bashi ma ya yi kwalliya, ba ko sisi a aljihun shi, amma dai shi dai bai yadda dai ya zamanto an samu matsala a suturar shi ba. Ya ce a cikin mutane kuma akwai wanda yadda ka ga maciji da kunama haka yake. Kullum idan bai cuci wani da harshen shi ko kuma da hannunsa ba, ba zai ji daɗi ba. Yana gida dole sai an tsungule shi ya je majalisa an ci naman wani. In bai je majalisa an ɗan yi hirar wasu ba, an ɗan baje koli, ba zai ji daɗi ba. Saboda haka irin mutanen da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicce su da irin wannan sifa, ya za ka yi idan baka zamanto mai riƙe fushi ba, ka iya zamantakewa tare da su? Wani mutum ya zo ya zazzagi Imamu Malik. Shi kuma Imamu Malik sai ya faɗi kalmomi masu kyau. Aka ce, to ya zazzage ka, kai kuma ga abin da ka faɗa a kan shi. Sai ya ce, kowa yana kyauta ne da abin da yake da shi. Ala kulli hal, rayuwa da mutane tana da wahalar gaske. Dole sai mutum ya zama mai riƙe fushi. Saboda haka shi yasa Ibn Hazm al-Zahiri, wanda ya rasu a shekara ta 356, a cikin littafinsa Al-Akhlaq wa Siyar yake cewa wanda ya zage ka ya fi wanda ya yabe ka. Ya ce wanda ya zage ka ɗayan abubuwa guda biyu ne: ko ya faɗi abin da dama kana da shi, kaga sai ya taimaka maka sai ka nisanta, ko kuma ya faɗi abin da baka da shi, kaga ya maka guzuri ranar lahira. Don haka magabata na gari ba su cika damuwa da zagin da mutane suke musu ba. Idan wani ya zage su ba sa damuwa. Hassan al-Basari aka ba shi labari cewa wani yana zage shi, sai ya sai kyauta ya kai mai. Sai mutumin ya ji kunya, sai ya ce, yanzu mu kuma da muke zagin ku kuma shine har da wannan kyauta. Ya ce, Allah gafarta malam, ai wannan ba yawa. Mutumin da yake ma kyautar kyawawan ayyukansa, dan ka ɗan bashi wannan ai ba yawa. Saboda haka wani kuma da ya zo wajen Hassan al-Basri ya ce masa, wani yana zagin ka. Sai ya ce, amma wajada shaiɗanu rasulan gaira? Yanzu shaiɗan bai samu ɗan aike ba sai kai. Kaga yana Bai damu ba. Wani ya je wajen Khalid bin Walid ya ce wane yana zagin ka? Sai ce tilka sahifatu falyamla'aha bima sha'a. Littafin sa ne ya cika shi da abin da ya ga dama. Tunda duk abin da ya yi ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, ko Suratu Qaf. Saboda haka kaga wannan yana nuna maka cewa ba sa damuwa. Shi kuma Imamu Shafi'i da aka zo aka ce wane yana zagin ka, sai ya ce da wanda ya kawo magana, ya ce in sadaqta fa anta namam wa in kadhabta fa anta fasik. In abin da ka faɗa gaskiya ne to ka zama annabi ne, in kuma ƙarya kake to kai fasiki ne. Saboda haka rayuwa da mutane tana buƙatar riƙe fushi. Akwai hadisai da suke nuna cewa idan mutane suka fusata ka, Allah ne mafi sani da ingancinsu, idan mutane suka fusata ka, to in kana miƙe ka zauna. Idan kuma a zaune kake bala'i yayi yawa sai ka kwanta. Saboda me? Saboda fushi yana zuwa ne daga shaiɗan. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Dharr al-Ghifari. Ina fatan mun gane. Saboda haka shi yasa Allah subhanahu wataala ya siffanta mu'minai da cewa daga cikin siffofinsu shine wal kadhimin al-ghaiz. Wal kadhimin al-ghaiz. Siffar su ta gaba sai Allah yake cewa wal afina anin nas. Suna yi wa mutane afuwa. A suratul Shura wa jaza'u sayyi'atin.
وجزاء سيئة سيئة مثلها.
Na'am.
فمن عفا وأصلح فأجره على الله.
Wani afawa asla fa ajru ala la isaka. Allah madaukakin sarki ya ce mummuna sakamakonsa shine mummuna. Amma duk wanda ya yi afuwa to ladan shi yana wajen Allah. To yanzu ya kake gani da karama da kuma Allah ya baka lada fa? Ba haɗi. A ƙarshe ƙarshen suratul Nahl, wa in aqabtum.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم.
Haka ne.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Wasbir.
واصبر وما صبرك إلا بالله.
Na'am.
ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Allah ya ce in mutum ya ma abu to karama gwargwado, kai kakkai ramuwar gayya. Wannan kuma ya haɗa da kalmomi da aiki. Kan mutum ya zage ka sau ɗaya, duk inda ka samu dama sai ka zage shi. Allah ya ce amma inda za ku yi haƙuri to wannan shi ne ya fi daidai. Wannan shi ne ya fi daidai. Saboda haka haƙurin nan kuma za ka yi shi ne saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Haƙurin nan za ka yi shi ne saboda Allah Maɗaukakin sarki. Ga guri nan, Baba Dattijo. Matso kusa sosai. Ina fatan mun gane. Saboda haka idan mutum aka cuce shi ya halatta ya rama, amma gwargwado ake so. Amma inda mutum zai yi haƙuri to wannan haƙurin shi ne ya fi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Baqara ya ce wa bashiris sabirin.
وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Na'am.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة.
Na'am.
وأولئك هم المهتدون.
Kaga Ba su salatai da rahama, zai musu salatai da rahama. Sannan kuma Allah ya ce su ne shiryayyu. Kamar yadda aka rawaito daga Umar bin Khattab yake cewa ni'mal idlani wal ilawa. Madalla da abubuwa guda biyu da kuma ɗori. Al-idlal su ne mangalar jaki, kaga akwai ɓangaren hagu akwai ɓangaren dama. Sannan kuma in mutum ya iya sukwanar jakin sosai za a ɗora wani abu a tsakiya. To kaga a nan gurin abubuwa guda uku Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa mutum wanda yake a mai haƙuri bishara. Don haka dai mu'amala da mutane tana buƙatar haƙuri. Mu'amala da mutane tana buƙatar juriya. Musamman dai yanzu da ake rayuwa wacce take ba ta fi sabilillahi ba. Ku yi haƙuri. Na zauna da mutane kala-kala. Kusan duk nau'ukan mutanen duniya ba wanda ban taɓa gani ba. Mun zauna ɗaki ɗaya da 'yan China irin su Hafon Yin, irin su Mao Tin, irin su Yan Dong, irin su Toyin Yang. Mun zauna da 'yan Japan, mun zauna da 'yan duk wani ɓangare ne da ka sani na duniya. Ƙasashe 160 ne a makarantarmu. Amma gaskiya ni ban taɓa ganin al'ummar da munafunci ya yawaita a cikinsu kamar Hausawa ba. Iya tsakanina da Allah. Wallahi malam a Hausawa, baba, idan kana da abokai 100 a Hausawa, da ƙyar ka samu uku da ba su iya cin naman ka ba. Ko ba ku yadda ba? In dai Allah, Larabawa ba sa haka. A'a, Yarabawa, to Yarabawa waɗanda na zauna da su, wala sun fi mu son junansu. Allah, yawwa wanda ba cikinsu ba, amma dai son junan sun fi mu so. Su kuwa Larabawa da muka zauna da su tsawon shekaru 10, shi Balarabe a kanka kawai zai iya canza lambar waya. Saboda haka idan ka ɓata mai rai kawai zai iya canza lambar wayar shi. Dan kar ka dinga bugo waya kana samun shi. Amma dai ba zai zauna kuma ya ci naman ka ba. Amma dai cikin sauƙi zai canza waya. Kuma abu ɗaya idan ka mai har abada za ku iya ɓatawa. Sai dai a haɗu a yi sallama. Ita ma sallamar idan ya tabbatar da inda za ku haɗu zai iya kaucewa. Amma dai irin yadda muke cece kuce. Akwai wasu abokai suna ba da labarin junansu, ɗaya daga cikinsu, su biyar ne ko shida. Suna zauna a masallaci. In ɗaya ya tafi alwala za a ci naman shi. Idan ya dawo sai ya zamanto shi ma wani ya tafi sai a ci naman wanda ya tafi da wanda ya dawo. Haka ake yi. Saboda haka sai ɗaya ya tambayi ɗaya ya ce wannan me muke yi kenan? Ya ce wala ta dabaru. Shi ne ma'anar abin da muke, kada ku juya baya. Saboda haka wallahi malam wannan abun yana daga cikin abin da ya sa a tunanina a dai yadda al'adarmu take da yadda al'ummarmu take, wallahi yawaita abokai ma ba shi da amfani. Wallahi ku jarraba ku gani a abokanka kaf ina tabbatar muku in dai ka samu uku wanda kwata-kwata ba za su yadda a yi hirarka mara kyau ba, wallahi wallahi ka samu. Akwai sanannen malamin da na sani, ɗin nan kun san shi, yadda wani yake cewa a majalisin gidan shi ko gida ya shiga kan ya datse ɗalibansa sun ci naman shi. Gida idan ya shiga kan ya fito, malam wace irin rayuwa ce? To kaga wannan yake cewa idan ba ka afuwa waɗanda za su zama abokan husumarka za su yi yawa ranar alƙiyama. Saboda haka shi yasa Allah ya ce wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. An ce akwai Zainul Abidin wani lokaci a wata baiwarsa ta masa laifi, ransa ya ɓaci, da ta ga ransa ya ɓaci sai ta ce masa wal kazimin al ghaiz. Sai ya ce to ya haƙura ba zai mata komai ba. Sai ta ce wal afina anin nas. Sai ya ce to ya mata afuwa. Sai ta ce wallahu yuhibbul muhsinin. Sai ya ce ya ‘yanta ta. So kaga shi sai ya zamanto cewa abun ma ya ma zama nasara. Saboda haka Kamar yadda ya zo, akwai wani mutum da aka tambaye shi, a ina ka koyi haƙuri? Sai ce ya koyi haƙuri ne wajen Ahnaf bin Qais. Lokacin da baiwar shi ta zubawa yaron shi ruwan zafi, kawai ya mutu yaron. Da ya ga ranta ya ɓaci, ta shiga damuwa, sai ce ya ‘yanta ta. Ala kulli hal, rayuwa da mutane tana da wahalar gaske. Duk mutumin da baya iya juriya, hawan jini zai same shi. Za ka shiga cikin damuwa. Yana da tsananin amfani ya zamanto kowa a cikinmu ya dinga riƙe wancan maganar ta Khalid bin Walid. Duk wanda aka zo aka ce ma ya zage ka, maimakon idan kun haɗu da su ka zumbura baki, zuciyarka ta kamu da ciwo, kawai ka ce tilka sahifatu falyamla'aha bima sha'a. Littafinsa ne, ya je ya cika shi da abin da ya ga dama. Ko za ka iya kai ma ka sai mai kyauta ka kai mai, tunda shi ma ya maka kyauta mai tsoka. Ina fatan mun gane. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wallahu yuhibbul muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala yana son masu kyautatawa. Sai Allah ya ce wallazina idza fa'alu fahisha.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم.
Na'am.
ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Ci gaba ne da bayani akan siffofin muminai, amma saboda mu samu dama a ɗan yi bayani daidai gwargwado, za mu ɗaga ayar zuwa majalisi na gaba da izinin Allah. Na'am. Alaikum salam. Naga jikinku ya yi sanyi, ko ba ku yarda da abin da na faɗa ba ne? Eh?
Ina son yi tambaya game da Jaiz Bank. Wani lokaci haka sukan ɗan turo 50 100. Su waɗannan me matsayin su?
50 100 na riba ko? Eh, ba ai ba matsala, tunda su ai suna kasuwanci ne da kuɗin. Kuma su kaga ai ba rancen kuɗi suke bayarwa ba, suna ba da rance ne na kaya. Sai dai su ma Jaiz Bank ɗin akwai ƙarin shawarwari da suke buƙata.
Amma kamar sanda mutum
Amma dai asalin mu'amalolinsu shine mu'amaloli ne na musulunci. Wannan shine asali a mu'amalolin da Jaiz Bank suke.
Allah ya kan wannan, to kamar
Kamar ma Nura ba yana da tambayoyi a hannu ko?
A ba da wannan wani tarihi da yake so ka ba shi wani yanayin karatu. Ka zo ka ba ta an yi sai dai.
Na?
An ta an
Ya zo mu ga yanayin shi. Me yake so?
Wani ka ɗan ba shi labarin yadda kai karatu. Sai kuma wannan.
Ok, wai labari na da sai littafi ya ce. A tarihi ai nan gurin tafsiri ba shi ba ne. Kuma ni me ma da zan ba da tarihi? Ka je karanta tarihin Amerika.
Kuma yadda ma mace, kayan da mace za ta sa ta yi sallah.
Na. Kayan da mace za ta sa ta yi sallah shine kayan da zai suturce mata jikinta gaba ɗaya daga farkonta zuwa ƙafa. Na'am, ka ce mai malam?
Malam, yanzu kamar sarauta ta sa'i.
Ta?
Ta sa'i.
Sarautar sa'i.
Sa'i shine mai an sanar zakka. Yanzu sai ya zama da yanzu babu baitulmalin baitulmali. Sai aka baka sa'i. In an je lahira Allah zai tambaye ka kan wannan rashin tattara zakka.
To, injiniya ya baka amsa. Ya ce akwai matsala a baka abu mai nauyi. Ka san nauyi ne kuma kai ka san ba za ka iya ajiye wannan nauyin ba. Kuma ka je ka ce za ka ansa. Injiniya ya ce gaskiya akwai matsala. So in dai ka san sa'in ba wai kawai title ba ne, an baka shi ne domin ya zamanto cewa ka ɗabbaƙa sa'in yadda ya kamata. To bai kamata a ce ka ansa ba. Saboda duk responsibility da ka san ba za ka iya yi ba, to bai kamata gaskiya ka ansa ba.
Faɗi astaghfirullah. To, ba dai ma shi da amfani a faɗa. Baba, ya aka yi?
Ai ka san ina so in bayani magana tun shekaran jiya ba manta ba.
Eh, ai shi yasa na ce yau ka zo kusa.
Akaramakallahu, an yi maganan tauhidi da kuma tawakkali a wancan karatu na wancan shekaran jiya.
Na.
To dama abin ya zo ta gaba ne daidai, shi yasa ni so in baya, amma sai na ce bari in aje daga nan ma har ƙarshen karatu. Akaramakallahu, na yi tauhidi, na sa kuma na yi tawakkali cewa tafiya nake so in yi, amma aka ce sai an yi alluran corona, kuma na je aka yi mun. Waɗanda za mu yi tafiyan duka suka ce in dai sai an musu ba za su je ba. Guda ɗaya da ya dawo ya ce ya maganar tafiya, na ce a'a, na je an mun allura. Sai ce Aminu na sun kashe ka, bari in turo maka ga profesa da ta yi magana kan wannan. Duk wanda ya shekara 60 aka yi mishi wannan allura ta ba shi shekara 5.
To, na gane tambayar taka baba, ta isa ta kai haka. A saurara, a saurara. Baba yana tambaya akan tawakkali. Cewa ya yi allurar corona kuma an ce masa shekara 5, duk wanda ya inda ya kai irin shekarunsa na gangara, to shekara 5 ne zai wuce. Wannan gaskiya hasashe ne. Yawanci likitoci sukan faɗi abu kuma bai tabbata ba. Duk da dai gaskiya ina ba da shawara wannan allurar ta corona har wanda ma bai kai 40 ba irin mu kai ya je a mai. Ya kamata ya nisance shi. Amma mutuwa kuma, mutuwa ita kuma a hannun Allah take. A surata Ali Imran, wa ma kana li nafsin.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
Saboda haka lokaci ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sa, shi yasa ya ce kitaban mu'ajjala. Lokaci ne Allah ya sa. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Ba yadda za a yi rai ta mutu sai idan Allah ya so. So kowa lokacinsa ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa masa a lokacin zai mutu. Duk wani abu da ka sani na guba ko na me, wallahi malam sai Allah ya so ka mutu sannan za ka mutu. Irin wannan kuma ya faru da yawa. Irin waɗannan abubuwan sun faru da yawa. Idan ban manta ba, a ranar 19 ga watan June na shekara ta 1996, ranar 19 zuwa 20 ga watan June, akwai tsohon gwamnan Kano, da yawa sun san shi, wasu kuma 'yan ƙananan samari ba su san shi ba. Abdullahi Wase, kan Abdullahi Wase. Saboda haka ya a ranar 20 ko 19 ga watan June na 1996 ya yi tafiya zuwa zai tafi Jos da niyyar cewa zai je wata ta'aziyya, amma ya gaggayyaci kwamishinoninsa. Wallahi malam, saboda akwai wanda Allah bai rubuta mai mutuwa ba, kawai ya zamanto cewa motar shi ta samu matsala, ya takura wa direban shi, ai maza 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 a kai shi su shiga jirgin nan. Amma da yake kitaban ne mu'ajjala, sai suka ƙosa suka tafi. Gaba ɗayansu ba wanda aka gane, ƙurmus suka ƙone. Saboda haka mutuwa wallahi lokaci ne. Idan lokacin mutuwa ya yi, duk abin da ka tara na magunguna ba zai yi amfani ba. Shine kalla idza balagati.
كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق.
Allah ya ce kalla idza balagati taraqi, idan rai ya zo karan karma.
Wakila marra, a lokacin za a yi ta neman wanda zai ba da magani, ina mai tawaida, amma duk kuna aikin banza ne. Wa zanna annahu al-firaq, saboda shi wanda yake zai mutu, zanna a nan gurin ma'anarta shine aikana, mana ya tabbatar da cewa zai tafi a ranar. Wal tabbati saqu bisaq, ƙarshen wahalar duniya da farkon wahalar lahira sun haɗu da juna. Ila rabbika yawma idhinil masaq, a ranar babu inda mutum zai bi sai dai ya gangara zuwa ga ubangijinsa. Saboda haka mutuwa wallahi lokaci ne, duk iya ciwon da za ka yi ba za ka mutu ba sai lokacin ka yayi. Duk iya kuma Ingila ko Jamus ko ina ne a kai ka, wallahi sai ka mutu. Shine ma'anar wani mawaƙi da yake cewa wa idhal maniyatu anshabat azfaraha alfaita kulla tamimatin la tanfa'u. Idan mutuwa ta sa abin nan faratanta, duk wasu layu duka tara ba su yi amfani ba. Na haka baba kakka damu, insha Allah sai ka yi 120 nan gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.